Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Shirinmu na mu tattauna wanda muke kawo muku a manyan baƙi a fannoni daban-daban don tattauna al'amura da suka shafi rayuwar al'ummar jihar Kano, Najeriya ma gabaki ɗaya. Yau babban baƙonmu a daidai wannan lokaci shine Sheikh Mujahideen Aminuddin Abubakar, muƙaddashin babban kwamanda na hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda shine yanzu ya bakunce mu a halin yanzu. A madadin hukumar gidan talabijin na Mahasa da dukkan ma'aikatanmu, ina marhaban lale da babban bakonmu. Akar makalla, barkar isuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, kamar yadda aka sani, a halin yanzu muna cikin wata mai alfarma, watan Ramadan, watan azumi, wanda a halin yanzu dukkan ibadoji nau'i-nau'i daban-daban ake gudanar da su. A hukumar Hisba, kamar yadda aka sani, a ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukanta shine umarni da aikata kyakkyawa da kuma hani da aikata mummuna. Za mu so mu ji malam zai fara mana bayani dangane da wato ainihin shirye-shirye ko kuma waɗanne irin aikace-aikace suka tanada a wannan wata na Ramadan da muke ciki a halin yanzu. Na.
Bismillah Rahman rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan mu godiya ga Allah da salati ga manzon Allah, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta zunuban mu, ya tarbiyantar da yaran mu, ya ji kan magabatan mu, mu da su kada ya gama inda ne mu, kada ya rasa mu inda ya umarce mu. Wato farko, mai girma darakta, zan fara da yaba wannan gidan TV da rediyo mai albarka, wanda ni na zo na gani ga na a ciki nake program, ba abin da bai burge ni ba, tun daga yadda aka yi finishing din da efficiency din su da quality din su. Allah ya saka da alkhairi. Kawai kira da nake da manyan mutanenmu, mahukuntanmu, masu kuɗinmu, masu fada'ajinmu, wannan irin gidajen TV da rediyo shi muka rasa. Ba abin da aka ci musulunci da shi a ƙasa, aka ci ɗungumansa, aka karya sama da media. Din da aka ce baka da media, baka da wajen fada aji, ka tabbatar da abin da kake dukkansa babu wanda zai iya koyan ba amfani. Duk abin da yake kuma duk muninsa, in ka ce kana da media za ka gyara shi, kai fine tuning ɗinsa, kai za a ɗauka kana da gaskiya. Lokaci yayi da manya-manyan masu kuɗin mu ya kamata su dan kawo tallafi irin wannan gidajen TV da rediyo, suna ɗaukan nauyin program, suna kawo zakka. Zakkan nan idan ba za a yi mika ta ba, nan ma kawo ta sakatin jariya ce. Duk da aka yi program na musulunci ko na wayar da kai ko na taimakon al'umma, kana da lada, kana da commission. Da haka ina kira da babban murya a zo a taimaka irin wannan gidajen TV da rediyo, especially na Mahasa. Tambayar da kai shine, duk inda kace ita Hizba, ita Hizba al'amru bil ma'ruf ce wa nahyi anil munkar idza zahara. Imam Mawdi ya ce wanda ya bayyana. Da haka duk wani abin da aga ya kamata a yi ba a yi ba ya bayyana, to Hizba ta shiga ciki. Duk wani mummunan abu da ya kamata a hana bai hana ba ya bayyana, Hizba ta shiga ciki. Wanda Allah subhanahu wataala shine farkon dan Hizba, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan har zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Hizba na biyu, wanda Allah ya ce wa banu Isra'ila alladhina yajidunahu maktuban innahum fit tawrat wal injili ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Annabawan nan gaba ɗaya da abin da suka zo kenan, al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Mu'mini din da Allah yake cewa al mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Shi kansa ahlul kitab aka ce laysu sawa'a min ahlil kitab ummatan, su ma aka ce amruna bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Aka zo aka ce kai wanda ma Allah ya bashi ragama, ya bashi dama, dole yi wal takum minkum ummatan tu'minuna bil akhirati wa ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ka kowace al'umma dole a samu. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas, kuni fiyan al'umma da mai maka samu, ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya ce wala yansurna Allah man yansuru alladhina amakkanna fil ard aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf. Sai ta kai a cikin Qur'ani waje 32 Allah yana cewa ai mai kyau, a hana mara kyau. Banu Isra'ila ɗin nan da aka je aka halaka, sai ta kai banu Isra'ila annaban zai zo ya kalli mutanansa ya ce musu Allah ya tsine musu. Annabi Isa ya kalli mutanansa ya tsine musu. Annabi Dauda ya kalli mutanansa, Allah ya tsine muku. Lil ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam zalika ma asaw wa kanu yahtadun la kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Duk inda kaga Allah ya halaka mutane, ka tabbatar lokacin da aka ce ai abin kirki ba a yi, lokacin da aka hana mummuna ba a yi. Shi sa mutanen Sabti Allah yake cewa da aka zo bala'i ya zo, mutane suka kashe uku, wannan su suke hanawa, wannan su suke yi, wannan yan ba mu. Amma da azaba Allah ta zo, fa an jana alladhina hauna ala su, wanda suke hana kada suka tsira.
To, bayan wannan dogon bayani da aka yi a karmakallahu, za mu so mu ji, saboda lokacin namu takaitacce ne, wa'anne irin aikace-aikace ita hukumar Hisba Wato ainihi ta tanadi a wannan wata mai alfarma.
Wannan wata ne mai alfarma wanda babu kamar sa. Duk wani watanni da ka gan shi wannan, idan kai abin kirki ana rabanya ne mai so dubu. To amma anan ne shedan wanda annabi ya ce an daure shedanu, amma wani shine shedanin kansa. To irin shedanin kansa ɗin nan dole sai ka zo ka sa ido a kansu, ka tabbatar za su yi abin da musulunci yake so. Hizba tana tanadi tun daga Juma'a. Juma'a za ga akwai wanda baya zuwa sallah sai Juma'a. Idan Ramadan ya zo, to sai mu ƙara yin hizba. Wajen tafsiran mu, mu ƙara yin hizba. Wajen tarawih din mu, mu ƙara dan hizba. Wajen tahajan ko tahajjudi, mu ƙara dan hizba. Wajen itikafi, mu ƙara hizba. Mu da wajen tarawih da tahajjudi. Haka muke samu wasu unguwannin a tada wata fitina yanda ma sallar ba za a je ba, ko kuma masu kwacen waya. Haka muke zuwa mu dirke mutane. Akwai wanda suke da kunnen kashi, su kunnen kashin ne ya raba kashi biyu. Wani shi sai ya gani da idansa, wannan jahilci ne. Duk wanda ka gani yana wai sai ya ga wata da idansa, an ce wa umma bi ru'ya, in gani ɗaya aka yi ya isha kowa. Ba cewa aka sai ka gani makuru-kuru, makaho ya zaka da shi? Da abin da gidan rediyo ya faɗa ko gidan TV ka yarda da shi. Amma an ce an ga wata ka ce sai ka gani idan ka, jahilci ne wanda duk duniya ba ta bai ba. Sannan idan ka kalli wannan kalmar da aka faɗa a musulunci a cikin Qur'ani, faman shahida minkum shahra falyasum, balarabe bai taba gane ta faman shahida yana nufin sai ya gani da idansa. To kaga mutum ma ya ce wannan, kaga ya nuna ma bai san me larabcin ba, bai san me Qur'ani ba. Sai gangaro na biyu, wasu kuma su musulunci ne musu nisa, ba sa son addinin, ba sa son abin da ya shafi addini, taurin kai ne yake hana su.
Ba a san aikata
ba a san azzaka abin da aka ce. Wani shi kuma talaucin nan ne, tunda an bar shi a cikin talauci sai ya rama. Da haka haka muka je, akwai wata mama gandaye, haka muka je muka tarkato su wajen mai shayi, mun kama mutane sun kai 20 wanda tuni muka tura su wajen kuliya ya yanke musu hukunci. So da shi wannan sabo ne kuru-kuru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda aka ba shi rana da ta Ramadan ya sha da gangan, Allah ba zai yafe masa walau samar dahra kulla, da zai yi zamani gaba ɗaya, da zai rayuwarsa gaba ɗaya. To Allah me zaka ce? Shi fa wannan azumi fa Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi. Duk wata ibada ta mutunce, amma wannan azumi Allah ya ce nasa ne. To kaga mai girma darakta, duk wanda ya daka tsalle ya ce ba zai azumi ba, kaga hukumar Hizba ce ya kamata mai kame ta mai kamun kuku. Na huɗu, wanda yake yanzu ne yake ƙara fakama, wanda ka tabbatar yanzu katan mutane a kurkusa suke, wannan talaucin da famar da ake yi, sai kuma ga wani tsohon al'ada da aka ɗauka tashi lasiya ɗin nan, haka aka ta kawo rikici a kaman gwargo ɗin nan. Shi da gwargo shi haushin kowa yake ji. Matan nan fa shi ma yana so ta gota bar shi, in ma yau ce ta sa shi, in ma rashin haƙuri ne dai, yana shi ma a wuya yake. Amma yanzu a je ana tsokano shi ɗin nan, ana kamo shi, ana me, to wannan hukumar Hizba ban ta hana a zo ana wani gauro, ana wanta shi, ana wani abin da yake janyo rikici. Ka je ka duba tun daga tsakiyar Ramadan idan an fara faɗan nan daba har ƙarshe ake direwa. Kuma me asali yawanci tashin ne, tunda mu da mutanen mu sun iya wasa. To tunda yanzu mutane ba sa son wasa, a bar musu wasan mana, ai ba dole ba ne ba. Tsokanan nan ba ta da amfani. Ka je ka tsokanin mutum ya zo ya huce akan ka, to ina amfani? Sai kuma ka je ka duba abubuwan da Hizba take shiga yanzu na itikafi. In na itikafi yanzu muna sa Hizba, so da wani za a gan shi ya shigo Hizba ba abin da yake so sai dai ya sace maka waya a cikin itikafi. Sai ka duba kasuwanninmu da muka shiga, so yanzu alhamdulillah Allah ya karɓa addu'a bayansa, farashi gashi yana ta sauka. Wannan rashin farashin da yake sauka, wasu na nan sun ci alwashi sai sun yi kuɗi, sai sun yi mugunta. To kaga wannan abin da suka yi ba abu ne mai kyau ba. To kaga Hizba ta gama komanta, ta shiga cikin kasuwanni ta gani lallai farashin nan ba a yi algus ba, ba almundahama, kuma ba a tsawwala mutane ba. Sannan Hizba tana activity kamar yanzu mai girma Dangote haka yake bada abinci bararraba cin azumi, ga na iftar, ga na biredi, ga wannan. Mai girma gwamna haka yake bada abinci bararraba, manya manyan masu kuɗi haka suke kawo saboda sun gamsu da mu. Abincin nan idan ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ce da mai azumi ya ce da rabin dabino, ka ladan azumin sa. To wannan da activities ne da Hizba take shiga cikin Ramadan. Sannan kuma patrol ɗin nan tana yi saboda akwai wanda suke su sun feke kafarsu, ana ma yin azumin suna zuwa gidan gala. To haka muke zuwa mu kama, saboda wata ne mai tsarki, wata ne wanda babu kamar sa, wata ne sai Allah ya baka ba yawan rai kafin gan shi. Wani lasiya an yi Ramadan din da shi, wani ba a gai da shi bana, wani zai fara ba za a gama da shi ba, wani ma kila wannan ne Ramadan ɗinsa na ƙarshe. Kaga fursa ce la ta'awwad, golden opportunity ne da bai kamata a ce mun yi wasa ba, mun yi sake, mun bari an lalata shi. Da haka Hizba haka take shiga ta fada ƙarfi da bada ƙarfe ta tabbatar an yi azumin nan lafiya, an gama lafiya. Haka lokacin sallah, tun daga ranar Idi yan Hizba suke fita gaba ɗaya kwansu da kwansu a tan masallatin Idi a tabbatar an yi sallah lafiya, an gangaro lafiya, an tashi lafiya. Haka hawan nan gaba ɗaya da ake da yan Hizba ake yi so da a tabbatar an samu law and order. Din da aka ce bambancin mu dabbobi shine wannan. Daga nan da aka ce ba orderliness, to komai ya lalace.
Na'am. To malam ya bayani a aikace-aikace da hukumar Hizba ta jihar Kano ta tsara dangane da wannan watan na Ramadan. Ba mu sani ba, akwai Operation da ake wanda kuka masa lakabi da Operation Kauda Baɗala. To shi kuma misali wa'ina irin nasarori hukumar Hisba ta samu a wannan lokaci?
To alhamdulillah, idan kashe Operation Kauda Badala, daga sunan ma kowa ya sani.
Na'am.
So da kowa da aka ce ga Operation Kauda Badala, a cikin usban ma kallon sa ake ana jinjina musu. Wato saboda shi idan ka je ka duba, an ce makawa bai sa ana ganin sa ba sai an taba shi. In ka je ka duba abubuwan nan guda 10, idan da lokaci zan kira su gaba da wanda duk wannan tabarbarewar tarbiyya a nan ta samu. Badalan nan a nan aka santa. In ka je ka duba da al'umma suna zaune zaman lafiya, mai girma da dakta, ba mu da matsala, ba mu da rashin mutunci. Amma ka ga idan ka je ka ɗauko social media, da aka ɗauko social media nan aka bugu, aka ɗauko internet nan aka ɗauko, yara kowa na da waya, to daga nan fa shine fa abubuwa ya fakama. Saboda shi idan ka je ka duba, babban matsala abin shine wannan lalacewar da aka yi, wani bai santa ba, ba zai iya gani a unguwarsu ba, amma da ya kalla a social media sai ga shi ma ya koma ya yi. Wasu abubuwan da ake na ɓata tarbiyya ji ake yi, iyaye ba su faɗa, makaranta ba ta faɗa ba, amma idan mutum ya ji a social media sai ya faɗa. To sai mu je mu duba abubuwan da suka ƙara ƙarfi, social media ya ƙara lalacewa. Haka idan ka ɗauko talaucin nan, mun san artificial ne, amma bayan da za ka yi dai tunda akwai shi. Yaro ne a gidansu ba abin da za a ci, yarinya ce ta kai budurwa a gidansu, ana kokowa da gidan haya, ana kokowa da abin da za a ci. Ta yi saurayi ta ba jikinta ya saya mata iPhone, ta yi saurayi ta ba shi jikinta ya bata ɗaki a hotel, ta yi saurayi ya bata mota. To da Allah ya ga mun ta ina za a samu tarbiyya? Yarinyar nan ba abin ta mallaka, babu ƙwaƙwalwa, babu ƙoƙari, ba iya karatu, babu ilimi, babu sana'a. Abin da take da shi wannan jikin nata, wanda kuma abin da ya kamata ta gane, shekara 1, shekara 2, daga ran da kowa ya watsar da ita shikenan. Jikin nata ba capital ba ne, ya kamata ta gane abu ya kamata samu ta zama productive. Amma dai talaucin ya jefa ta, sai ta kai gida wata yarinya ce take ci da gidan, wata yarinya ce take karɓa. Yanzu ka je ka duba wata unguwa a Kano, idan ka je ka duba can gefe, ba sai na faɗi unguwar ba, wallahi ne yake faɗa, samari ne, yarinya daga ran ta zama budurwa, saurayi ne wayarta, saurayi ne katin waya, saurayi ne indomi, saurayi ne anko, iyayenta fa a gaban suke. Da haka yarinya tun bata fasa ba ta ƙone, ta zama karuwar cikin gida. Na biyu, idan aka zo jahilcin nan da ya mana katutu, duk abin da aka ce al'insani ado ma jahili, duk abin da baka sani ba ya zama ka abokin gaba. Ba ka da ilimin nan bayan da za ka karko, babu na boko, babu na larabci, babu arabi, babu wannan kalma ɗaya ba zai maka da larabci ko turanci, minti ɗaya ba zai ma da larabci ko turanci ba, amma shi kansa ya zama ya shiga cikin rashin mutunci shi yake. Da haka jahilci ne zai sa mace ma ta faɗa harkar da ba kamata ba, namiji ma ya faɗa. Ka duba haka ake kama namiji na neman namiji, wannan ba abin da ya fi wannan takaici. Mace na neman mace, wannan ba abin da ya fi takaici. Sai ka ɗauko na uku, shaye-shayen nan, babu ta yadda za a ce al'umma tana shaye-shaye, mazanta da matan ta yi wani abin kirki. Hankalin nan ya gushe, hankalin nan ya tafi, kwal wannan babu. Da haka da abin da aka samu sai abin da aka tarar. Sai ka je ka duba banda shaye-shaye nan, idan ka je ka duba yanda al'umma ta koma ta lalace na cewa broken home, gidaje ne ya karye, uba ya gudu, ko uwa ta mutu, ko aure ya mutu, wannan ya lalace kenan. In ka duba maraicin nan, da ɗa ne na kowa, in ka je ka samu ɗa na kowa, kowa zai kula da shi. To na gana ta nuna maka lokaci ba mu koma abubuwan da muke, abubuwan da muke mun baza komai mu ne, komai da komai. Akwai na ɗaya muna jin korafi, na biyu muna bincike da kanmu. Duk inda muka samu korafi, abin da muke za mu tura yan surveillance, tabbata a ɗauko mana hoto, a ɗauko mana kamara, a zo mu zo kotu mu sanar da su, mu zo yan sanda mu sanar da su, mu samu court order, mu rubuta yadda za mu yi operation din, sannan mu je mu kama. In na ɗaurewa ne mu ɗaure, amma kotu ce take ɗaurewa. In na saki ne mu saki masa nasiha, in kuma kotu ce za ta sake shi ma duk bai shafe mu ba. Mu dai aikin mu shine kamawa da gurfanarwa. To wannan kuma mun samu nasara ga ta nan iri iri. Mun shiga wajen joint, mun shiga wajen hotels, mun shiga wajen fasa giya, mun kamo giya iri iri. Ba za a yi rana ta fito ba, sati ya zo ba mu kama giya ba. Haka mun kamo su, mun fasa motoci. Yanzu akan nan sai da muka kashe motoci Abubuwa da yawa.
Ayyukan da yawa, malam. Ayyukan da yawa. To abinda za a yi kafin mai sallama, za mu so a ja hankalin al'ummar musulmi musamman dangane da wannan shi wata mai alfarma, irin abin da ya kamata mutane su yi kirdado a kansa, da kuma su gandayen su ma a kare musu nasiha kafin mu yi sallama.
Shi ne wannan wata an yi shi ne dan takwa. Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku samu tsoron Allah. Hadisi uku kawai da zan kira wannan su ne muhimmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk matsalar ka a duniya da lahira shine ka je da zanubai. Annabi ya ce duk wanda ya imani yayi azumin nan dan Neman lada, Allah ya gafarta mai zunubansa. Yace man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaya da dare yayi sallar dare dan imani da neman lada, an gafarta mai zunubansa. Biyun nan sun wuce ka, to kada ka bayyana uku. Annabi yake faɗa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ka samu lailatul qadri, ka tsaya ka yi sallah, ka yi ibada, an gafarta maka. Babban wanda na ƙarshe wanda ya fi kowanne wahala shine ciyarwa. Wallahi ba abin da zai shigar da kai aljanna sai taimako, sai ciyarwa. A sai na Umar ciyarwa ya shiga aljanna. Umar, sai Usman ciyarwa, Abdullahi bin Abubakar, duk wannan manyan manyan sahabban da ciyarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da kai yana kyauta a wannan wata, yana yi kaman buɗaɗɗen iska. Da haka idan kana so Allah ya karɓi ibada ka, ya shigar da kai aljanna baka sani ba, wallahi ka ciyar. Al'umma suna cikin kaka na kai, al'umma suna cikin wahala. Aka ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu lil muttaqin. So ai Allah zai ba su wannan aljanna, alladhina yunfiquna fis sarra, wanda akwai daɗi su bayar, wadda ra'i, lokacin wahala su bayar. Shi sai aka tambaye kafirai, ma salakum fi saqar, me kuka aka jefa ku a wutar saqara? Suka ce lam nakum minal musallin, ba ma sallah, wa lam nakun nut'imul miskin, ba ma bayarwa. Da haka duk wanda yake so ya da Allah lami lafiya ya ciyar. Ran tashi alkiyama akwai ƙofar shiga aljanna ta sadaka, kowa zai tashi a ƙarƙashin sadakarsa. Ba abin da mutum zai je lahira ya gwammace ya dawo duniya sama da sadaka, ya ce fa as-saddaqa wa akun minas salihin.
Masha Allah. Masu kallon mu, a Sheikh Mujahideen Sheikh Aminuddin Abubakar kenan, a muƙaddashin hukuma, a muƙaddashin babban kwamanda na hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda ya zo ya mana bayani dangane da shirye-shirye da ita wannan hukuma mai albarka ta Hisba ta tanada ko kuma take kan yi a cikin wannan wata mai alfarma wa watan azumin Ramadan. A madadin hukumar gidan talabijin na Muhassa da kuma dukkan ma'aikatanmu wanda suka tallafa wannan shirya zo gare ku, na ƙara jaddada godiyarmu ga babban bakonmu DCG. Mun gode ƙwarai da gaske.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, masu kallon mu, ni ma a nan nake sallama. Wassalamu alaikum, sai mun sake saduwa insha Allah.